Sautari ana samun mutum ya ɗauki tsawon lokaci yana gudanar da harkar YouTube ɗinsa, wanda hakan zai sa ya samu watching hours da yawa a channel ɗinsa. Kwatsam kuma a kwana a tashi, ba zato ba tsammani, sai ka ga ya wayi gari ya ga watching hours ɗinsa sun ragu. Kuma shi da ya san cewar ba bidiyo ya goge daga cikin bidiyoyinsa ba, balle ya tunanin ko goge waɗannan bidiyon ne ya ja masa watching hours ɗinsa suka ragu ko kuma wani abu makamancin haka. To, abin tambayar anan shine, me yake janyowa watching hours ɗin yake raguwa kuma ba tare da dalili ba, ko kuma ba tare da shi ya san me dalilin da ya sa watching hours ɗin yake raguwa ba? Domin samun amsar wannan tambaya, ka biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo.
Audio Jungle.
To, kamar yadda na faɗa muku, mutum yakan wayi gari kawai ya ga watching hours ɗinsa yana sauka ko kuma yana raguwa. Shi kuma bai san me dalili ba, bai san me hujjar da yasa watching hours ɗinsa yake raguwa ba, saboda shi ya san cewar bai goge wani bidiyo ko kuma bai yi wa YouTube wani laifi da za su goge masa ko za su rage masa watching hours ɗinsa ba, amma kuma shi dai ya ga watching hours ɗinsa yana sauka ko kuma yana raguwa akai-akai. To dan wa, abin da nake so ka gane a nan shine YouTube suna da wata doka da suka sa dangane da samun watching hours, wanda sanin kanku ne cewar kafin ka kai matakin da YouTube za su karɓe ka su fara biyan ka, sai ka samu watching hours 4,000. To, kamar yadda kuke gani, wannan rubutun da muka kewaye rubutu ne wanda yake ɗaya daga cikin jadawalin dokokin da kamfanin YouTube suka sa, wanda ba za su fara biyan ka ba sai ka cika wannan matakin, wanda gashi nan kamar yadda aka rubuta, "Have more than 4000 valid public watch hours in the last 12 days", wanda hakan yana nufin kamfanin YouTube sun ginda doka akan cewa dole ka kasance ka samu watching hours na sama da awa 4,000 a cikin tsawon watanni 12 kacal. To, abin da mutane da dama ba su fahimta ba dangane da wannan shine wannan awa 4,000n da ake bukata, ma'ana public watch hours 4,000 da ake bukata, wanda kamfanin YouTube suka ce dole sai ka samo su ne zaka kai matakin da za su fara biyan ka. To, suna so ka samo su ne a tsawon wata 12 kacal, wanda hakan yake nufin shekara guda. Saboda haka, idan har kun fahimta, watch hours yana sauka ne ko kuma yana raguwa a daidai lokacin da channel ɗinka ta cika shekara guda ba tare da ka cika ka'idojin watch hours ɗin da ake bukata ba, to a daidai wannan lokaci ne kamfanin YouTube za su ware watch hours ɗin da ba a cikin wannan shekarar ka same ta ba, sai su cire shi, wanda kai kuma hakan zai sa ka ga watch hours ɗinka ya sauka, kake tunanin ko wata matsala ce ko kuma wani dalili ne yasa aka rage maka watch hours ɗinka, duk da cewar kai dai ka san baka aikata wani laifi da za a yanke maka wannan hukuncin ba. Saboda haka watch hours na raguwa ne kawai a daidai lokacin da channel ta cika shekara guda, ma'ana wata 12, ba tare da an samu watch hours ɗin da ake bukata a cikin wannan channel ɗin ba. Saboda haka kana da hanyoyi guda biyu da zaka magance wannan matsala. Hanya ta farko ita ce dagewa tukuru wajen gudanar da ayyuka da kuma gudanar da abubuwan da za su ja hankalin mutane domin suke yawan kallon bidiyon ka akai-akai. Sai kuma hanya ta biyu wacce zaka samu watching hours cikin sauki, wadda ita kuma wannan daga gare mu take, tana nan mun tanade ta, amma kuma ba za mu saki wannan hanya ba, kuma ba za mu sanar da wannan hanya ba har sai lokacin da muka samu adadin wasu mutane da muke bukata domin gudanar da tsarin cikin sauki. Saboda haka duk wanda ya yi haƙuri ya ci gaba da bibiyar wannan tasha ta mai suna Kasuwar YouTube, to insha Allah a kwana tashi za mu fito da wata hanya wacce za ta taimaka wa kowa ya samu watch hours da kuma adadin subscribers din da yake bukata cikin sauki. Saboda haka idan baka yi subscribe a wannan tasha ta mai suna Kasuwar YouTube ba, to ka danna mana subscribe, sannan ka taba ƙararrawar sanarwa domin samun ayyukan mu na gaba. Haka zalika, idan ka ji daɗin wannan bidiyo, to ka danna mana alamar like, domin hakan yana taimakawa wajen yada bidiyoyin mu a YouTube. Mun gode, sai mun haɗa a bidiyo na gaba.